Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Yayin shirin bunƙasa ƙasar Sin na shekaru 5 karo na 14, wato daga shekara ta 2021 zuwa ta 2025, an ƙara kyautata tsarin zirga-zirga a tagwayen hanyoyin mota a duk faɗin ƙasar Sin, inda aka haɗe wasu muhimman tagwayen hanyoyin mota guda 33 na matsayin ƙasa, al'amarin da ya taimaka sosai ga haɓakar tattalin arziki. Zuwa ƙarshen shekara ta 2024, tsawon tagwayen hanyoyin mota da aka shimfiɗa a ƙasar Sin ya kai kilomita miliyan 5,490,000, adadin da ya ƙaru da kilomita 290,000 idan aka kwatanta da na wasu shekaru 5 da suka gabata. Haka kuma hanyoyin da aka shimfiɗa a yankunan karkara sun zama wani muhimmin ɓangare a cikin babban tsarin zirga-zirga a tagwayen hanyoyin mota a ƙasar Sin. Ɗaya daga cikin muhimman hanyoyi masu ma'anar tarihi da aka gina a yayin shirin bunƙasa ƙasa na shekaru 5 karo na 14 ita ce gada mafi tsayi a duk duniya mai suna Huajiang Canyon Bridge, wato gadar da aka gina a saman kwarin Huajiang, wadda aka fara amfani da ita a watan da ya gabata a lardin Guizhou da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin. Gadar da aka shafe tsawon shekaru 3 ana ginawa ta taƙaita lokacin tafiye-tafiye a cikin wannan babban kwari mai zurfi daga awa 2 zuwa minti 2 kawai. A halin yanzu, ingantuwar tsarin sufuri a ƙasar Sin ta sa mutanen ƙasar na ƙara more sauƙin zirga-zirga.